Honorable Bello Muhammad Magaji, ɗan takarar ɗan majalisar jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ya yi jinjina ga abokin karawarsa da irin goyon bayan da ya sha alwashin za ya ba da wajen bayar da gudunmawarsa a babban zaɓe mai zuwa. Haka kuma ya nuna farin cikinsa ga ilahirin al'ummar da suka tsaya masa har sai da ya yi nasarar lashe zaɓen share fage na ɗan majalisar jiha a ƙarƙashin ƙaramar hukumar Sokoto ta Kudu ta ɗaya. Ga bayanin nasa kamar haka.
An haife ni a Mabera Mujaya Gagibi a ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, 1963. Na yi makarantar Arabiya da kuma makarantar firamare da secondary school da kuma tertiary institution, inda na karanta HND a fannin lissafi. Bayan haka na aikin gwamnati kusan shekara 15. Daga baya na ajiye aikin 1998, na shiga siyasa, inda aka zaɓe ni a matsayin kansila a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a wannan mazaɓa tamu da ake kira Gagibi Mabera Mujaya a ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Sokoto ta Kudu. Bayan na shekara 3 nan kuma ina nan zaune har zuwa 1907, 2007, inda kuma na sake fitowa takara a matsayin ina neman kujerar ɗan majalisa na jiha a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a wannan yanki namu wanda ya ƙunshi Gagi ABC, Tudun Wada AMB, inda Allah da iko ne ya bani nasara na ci wannan zaɓe. Jawo ni cewa in zo in tsaya takara bisa ga yarjejeniyar mutane da ke son in tsaya a kiraye-kirayen da ake mini, yasa Allah ya sa ni sake fitowa a yanzun nan. Kuma Allah da iko ne ya sa jiya aka yi mana primary election tare da wani wanda shi ma yana son wannan kujerar. Allah da iko ne bani nasara a kansa, kuma na zama har ya ci primary election. To wannan yana ɗaya daga cikin abin farin ciki gare shi da kuma masoyan shi da kuma ainihin ilahirin 'yan jam'iyya za su yi maka murna kuma za su nuna ana tare da kai. Saboda haka a halin gaskiya ana cikin farin ciki fiye da yadda ake tsammani bisa ga wannan nasara da Allah bani. Kuma wannan nasara ba tawa bace kawai, ta sauran jama'an mu ce. Wanda ko mutum guda wanda muka yi primary election da shi, kuma ana ƙarewa ya ɗaga hannuna sama ya nuna cewa lallai insha Allahu ya zai goyi bayana, zai duk abin da ya kamata shi yi a lokacin zaɓe na don mu samu cewa ya tsaki, musamman mutanenmu na elders ɗinmu na local government wanda suka yi tsaye, suka zauna, suka ga sun yi mana screening, suka tantance, suka ga cewa lalle ina ɗaya daga cikin waɗanda ya kamata a ce an tsaisuwa, da kuma ainihin sauran 'yan uwana waɗanda an ka tace na cewa to ya kamata mu je mu yi primary election, wanda yake kuma Allah ya bani nasara. Ina godiya gare su, ina kuma godiya ga dukkan wanda ya shigo ciki wannan lalura tawa da kuma ainihin ta cancanta, kuma bisa ga ya kamata, bisa ga cancanta take abubuwan ta, ko da na gwamnati ne ko da na harkar siyasa ne. To insha Allah duk abin da kaga gwamnatin jihar Sokoto ta yi a ƙarƙashin jagoranci Aminu Waziri Tambuwal, to za a yi shi ne bisa tsari, bisa ilimi, ba bisa jahilci ba, bisa cancanta.
Bilyaminu Abdullahi, Hausa Bakwai, daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.